إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ƙarƙashin rahamar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, a daidai wannan lokaci da muke 21 ga watan 12 shekara 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 6 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatun littafinmu na Adda'u Waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi na al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. Wannan shi ne darasinmu na farko bayan hutun sallah da muka yi. Allah maɗaukakin sarki kamar da ya gaya muna, inna fi ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin juyawan dare da yini akwai abun ɗaukan darasi, izina, amma ga waɗanda suke ma'abuta hankali. Dukkan abin da ya zo sai ka ga ya wuce nan da nan da sauri, kamar yadda Sayyidina Umar shi ma yake cewa kadiman kana ikhtilafu layli wan nahari bi ajalin nas yaqribani kulla ba'id wa yabliyani kulla jadid wa yatiyani kulla maw'ud hatta yasira an-nasu ila manazilihim aljannatu al-aliya aw an-naru al-hamiya. Yace tun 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 tuni, bi ma'ana tun karnuka zamanunnuka da suka shuɗe, ya ce juyawan dare da yini, gobe goben nan da kake gani kake rena shi, shi ya tafi da rayukan al'ummomi da yawa. Duk wani abu mai nisa zai kawo shi kusa, duk wani sabon abu zai mai da shi tsoho. Mutum ne, jariri ne, gobe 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 wata ran sai ka same shi ya zama dattijo. Wani ala ce daga cikin alat na rayuwa, gida, shimfiɗa, duk za ka same su sabbi, amma yau da gobe sai su dawo tsoffi. Ya ce duk abin da aka yi alkawarin shi, duk nisa sai ka ga gobe gobe ya kawo shi ya iso. Ya ce da haka haka ne har mutane kowa zai koma masaukin shi. Wata ran za ka wayi gari kowa ya gama rayuwar da zai a duniya, ya tafi, ya tafi zuwa ina? Aljannatul aliya aw narul hamiya, ko dai aljanna ko wuta, don babu na uku. A ce baka aljanna ba wuta, babu wannan wurin. Allah maɗaukakin sarki ya sa muna cikin 'yan aljannan Firdausi da rahamar shi. Za mu ci gaba da karatu. Mun tsaya ne a cikin babin da Mala yake muna karatu akan almahabbatun nafi'a, soyayya mai amfani, saboda ya ta muna magana akan nau'ukan soyayya da Ɓata lokaci da al'umma suke yi akan son wasu ababe, son wasu mutane, son kaza da kaza, wasu ma su kai su ga zunubai, wasu ma su kai zuwa ga shirka, wani ma ya hallakar da rayuwar mutum gabaki ɗaya. Sosai ya zo kuma yake bambance muna cewa ita soyayya ba a ce mata aban zargi, kuma ba a ce mata abun yabo, sai an duba wa ake so, menene aka so. So daga nan ne ko ta zama abun zargi, ko ta zama abun yabo, ko kuma ta zamanto ja'iza. To sai fara buɗe muna magana a darasin da muka fara akan mahabba annafi'a, soyayya wacce take mai amfani, wanda ina ga mun tsaya ne a shafi na 288, shafi na 288. Insha Allah ta'ala za mu ɗora a kai. Za mu tashi kan gabar da ya ce wal mahabbatu laha da'iyani. Yace ita soyayya, ababen da ke jawo a so kowane abu a duniya abu biyu ne. Duk abin da za ka so a duniya, a lahira, ko ma me, abu guda biyu ne yake jawo a so wannan abin: aljamalu wal ijmal. Shine ya ce kyan abun, ko kuma abun yana haifar da abu mai kyau. In ka so abun ko in ka samu abun, zai sa ka kai kyau, ko ya haifar maka da abu mai kyau, ko kuma shi abun karan kansa abu ne mai kyau. Su suke sa a so abu. Ya ce wa Rabbu ta'ala lahul kamalul mutlaq min zalika. Ya ce to kuma Allah Maɗaukakin sarki shine yake da cikakkiyar kamala akan wannan ko ta ina, shine mafi kyawun ababe, kuma duk wani abu da zai yi kyau, Allah ne yake sa shi yayi kyau, shi yake mai da abun yayi kyau. To idan zaka so abu kaza don kyan shi, to ina kuma ga wanda shi ya sa abun yayi kyau? To kuma ba wani abu da zaka so a duniya saboda kyan abun ne, ko kuma saboda kai in ka samu abun, abin da zai faru abu ne mai kyau. To Allah Maɗaukakin sarki kuma daga gurinsa kyawun yake ɓuɓɓugowa. Ya ce fa innahu jamilun, shi Allah Maɗaukakin sarki mai kyau ne, yuhibbul jamala, yana son abu mai kyau, kamar yadda zo cikin hadithi, balil jamalu kulluhu lahu. Ya ce kai gaba ɗaya kyau ma zuwa ga Allah, na Allah Maɗaukakin sarki ne. Wal ijmalu kulluhu minhu, duk abin da kuma zai yi kyau, to dole Allah ne zai sa abun ya yi kyau. Ba abun da ya isa ya yi kyau ba tare da Allah ne ya sanya abun ya yi kyau ba. Fala yastahiqqu an yuhabba li dhatihi min kulli wajhin siwahu. Yace in zaka ɗauki duk wani ababen da mutane suke so a duniya, to ba wani abun da ya cancanta a so abun don karan kanshi, babu wannan abun a duniya. Duk abin da zaka so, to zaka ga akwai wani abu ne da kake so yasa kake son wannan abin. Kowane abu, in dukiya ce, kana son dukiya, amma ba wai don takaddun naira, dola, a'a, wani bukatu ne zaka biya da su. In za a barka daga kai sai nairan a cikin gida, a kulle ku ba fita, kana kallon su haka zaka mutu, ba za su ma amfanin komai ba. So wani dalili yasa kake bukatan wayannan ababe. In ma mutane ne, kowane mutum akwai dalilin da yasa kake son shi. Yace don haka fala yastahiqu an yuhabba li dhatihi min kulli wajhin siwahu, ba wanda ya cancanta a so shi ta kowane hanya sai Allah Maɗaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya ce in dai har kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, bi ma'ana ku bi manzon Allah sallama, yuhibbukumullah, Allah Maɗaukakin sarki zai so ku. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mai son shi ya so Annabi sallama? Saboda za mu fahimci karatun nan gaba, son da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa manzon Allah sallama. So shi yasa sai ya zama annabi shine mafi ƙolin abun da zaka so, ya zama son ka ya tafi zuwa ga son Allah. Domin son ababen da Allah ke so su ne babban alaman soyayyarka ga Allah. Kana son sallah, kana son masallaci, kana son Makka, kana son Ka'aba, Kana son Alkur'ani, duk aba Allah ne yake son su, shi yasa kake son su. Kana son mala'iku, duk soyayyar ta Allah ce. To menene Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so mafi ƙoli cikin halittun shi? Shine manzo Allah sallama. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa sharaɗin duk wanda yake son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mu dubi wani hikima da usulubi mai kyau na Alkur'ani, sai kuma ba a ce to ku so annabin sai in so ku ba, sai aka ce to ku bi annabi. Saboda za ka iya son mutum amma kuma soyayyar ba ta kai kana bin shi ba, amma kana son shi, sai dai kolin soyayyar ba ta kai kana bin shi ba. Amma ba yadda za a yi ya zama wanda shi kake bi sau da ƙafa, ya ya ci tuwo irin cin tuwon shi kake so ka yi, ya yake tafiya irin tafiyarsa kake so ka yi, ya yake bacci irin baccinsa kake so ka yi, ya yi training na 'ya'yan shi irin shi kake so kama 'ya'yanka, ya yake mu'amalan kasuwanci irin shi. Kana bibiyar rayuwansa, kana bincike komai, ka ji an ce ga kalan na manzon Allah, to ya zama kalan naka. To ba yadda za a yi in ba soyayya a samu wannan. Amma ana iya samun soyayya da baki kawai ka ce ina son shi, mu ne masoya manzo sallam, amma ba ka bin shi, wannan soyayyar bata kai koli ba. To ba irin ta Allah yake nema a wurin mu ba, irin ta bibiya, irin wacce ake bi. Shi yasa duk sunan da zaka sama kanka, masoyin manzo sallama, Muhammadawa wa ma ila zalik, ko ma menene, gaskiyan gaskatan abun shine aga kana koyi da shi a cikin rayuwanka, shine tabbatar da wannan abin da ka faɗa. Amma na kira kaina masoyin shi, na kira kaina Abu Muhammadi, Muhammadawa da sauransu, duk ka ta kodawa, ka ta rerawa, ka ta koda kanka, amma kuma babu koyi da shi a cikin rayuwa. To wannan soyayya ce ta baka, wacce ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake son ya jarabci duk mai ikirarin son Allah. To ga assignment an bashi, don akwai masu ikirarin son Allah, duk ma ma'abuta kowa ka tarar, ba nasare, ba yahude, ba majuse, in ka ce mishi zai ce maka yana son Allah Maɗaukakin Sarki. To amma a ina ne son zai tabbata ko ya zama ƙarya ne? Shine Allah ya ce a zo a bi manzo Allah sallama, saboda shine baji daɗin Allah, mafi soyuwa zuwa ga Allah cikin halittun shi. Dukkan ababen da Allah Maɗaukakin Sarki yake son su, son wayannan ababen alama ce ta son Allah. Shi yasa Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Masallacin kana son shi alama ne na son Allah. Juma'a in kana son ta alama ce ta son Allah. Ka'aba in kana son shi alama ne na son Allah. Alqur'an duk saman mafi kolin abin da Allah ya fi so shine manzo Allah sallama, sai ya kafa sharaɗin bibiyansa. Shi kuma bibiya shine mafi girman soyayya. Yace wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda yayi ridda ya juya baya daga addinin shi, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to ku sani Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yuhibbuhum, shi Allah yana son mutanen, wa yuhibbunahu, su ma mutanen suna son Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe akwai alaƙa tsakanin bawa da Allah, alaƙa ta so, wacce ita ce manufar halittar Allah da bayi yayi, shine girmama kaɗaita so zuwa gare shi. Shi yasa Allah ce zai zo da wasu mutane, mutanen Allah na son su, su ma suna son Allah. Adillatin alal mu'minina, masu ƙanƙan da kansu ga muminai, a izzatin alal kafirina, masu buwaya, izza ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi dangane da Allah. Inda suka sa gaba, ka zarge su ko ka yabe su, ko su dai yardan Allah kaɗai suke kallo, shi kaɗai suke nema. Sai Allah ce zalika fadlullahi, amma fa samun haka falalar Allah ce.
A ce kana neman yardan Allah, kana neman soyayyar Allah, ba ka tsoron zargin mai zargi akan neman yardan Ubangiji. Zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah, yu'tihi man yasha, Allah na ba da shi ne ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, domin shi Allah ma'abucin yalwa ne, kuma Allah maɗaukakin sarki mai ilimi ne, ya san komai. Innama waliyukumullahu, abin sani majibincinku shine Allah, wa rasuluhu, da manzon Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Majibinci shine wanda yake jibinta al'amarinka ko kake jibintan al'amarin shi. Jibintan al'amari kuma soyayya ke jawo shi. Shi yasa hatta tsakanin halittu zaka samu wanda kake son sa, sai ka ga gwargwadon soyayyar gwargwadon yadda ake samun jibintar juna. Sai ka ga tsakanin 'ya'ya da iyaye jibinta ta yi yawa, ko uba zai ta wahala akan 'ya'yan shi, zai ta hidima akan 'ya'yan shi, makaranta, tufafi, ciyarwa, saboda me yasa? Akwai soyayya mai girma. Shi yasa sai jibintar ta yi yawa. Tsakanin mata da miji zaka ga akwai jibinta, a yi wahala ma juna, ana son juna, ana so. Allah maɗaukakin sarki akwai wannan jibinta tsakanin shi da mu'minai, da haka tsakanin mu'minai da manzo Allah sallama akwai wannan, da kuma waɗanda suka yi imani, alladhina yuqimuna salata, waɗanda suke masu tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'una, suna masu ruku'i, bi ma'ana sallah. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya jibinci Allah, ya jibinci manzon Allah, wallazina amanu, ya jibinci mu'minai, fa inna hizballahi, to fa rundunar Allah, domin duniya tawaga tawaga ce, akwai hizbullahi, akwai hizbu shaitan, ko? So hizbullahi, tawaga ta Allah, jibinta na nan a tsakaninsu da Allah da manzon Allah da mala'iku da mu'minai, duk akwai son juna a tsakanin waɗannan tawaga. Haka kuma hizbu shaitan, su ma akwai jibintan juna a tsakaninsu. So shine Allah ya ce fa inna hizballahi, lallai rundunar Allah, humul ghalibuna, su ne wanda za su yi galaba, su ne wanda za su yi rinjaye. Shine aqiba, duk ƙarshen al'amari wayanda ba rundunar Allah ba za a wayi gari suna cikin nadama kan rayuwar da suka baro a baya, a lokacin da rundunar Allah suke cikin farin ciki da bushara akan rayuwar da su kuma suka gabatar da wacce kuma suka fuskance ta a wannan lokaci. Ya ce falwilayatu asluhal hubbu, ya ce domin shi jibintan al'amarin abu asalin shi soyayya ne. In ka so abu sai ka jibinci al'amarin abu. Kana son ɗanka sai ka jibinci al'amuransa, kai ne taimakon shi, kai ne ba shi kaza, kai ne masa hidima. Ɗaya tashi yana son iyayen shi sai ya jibinci al'amuran wa'annan iyaye. To in Allah na son ka sai ya jibince ka, ya dinga baka kariya, ya tsare ka daga wancan sharri, ya kiyaye ka daga fadawa wancan fitina, ya kiyaye ka daga shiga cikin wancan nadama. Shi yasa da Allah ya bamu labarin Annabi Yusuf alaihi salam, abin da ya faru da shi a masarautar Misra tare da matar sarkin Misra, Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Allah ya ce kamar haka muka kawar wa Annabi Yusuf da mummunan abu, wal fahsha, muka hana sa ga alfasha. Me yasa? Allah ya ce innahu min ibadina al mukhlasin, saboda yana cikin bayinmu wayanda suke tsarkaka. So shi yasa yake gaya muna ita jibinta asalinta soyayya ne. Duk wanda Allah yake so sai Allah ya jibinci al'amarinsa. To kai ma kuma in har kana son Allah sai kaga kana jibintan al'amarin Allah. In ba soyayya kuma sai kaga ba ruwanka da duk abin da ya shafi Ubangiji. To kuma shi ma haka Allah ba zai jibinci al'amarinka ba. Ko da ka ga wasu ababe na rayuwa suna buɗuwa zuwa gare ka, ba jibinta ba ne, a'a, su kansu fitina ne, ladabtar da kai za a yi da su, wahalar da kai za a yi da su. Za ka dawo kana nadama. In dukiya ce sai ka yi kuka, me yasa ka samu dukiyan nan? In sarauta ce ko mulki ne sai ka yi kuka, me yasa ka samu wannan mulkin? Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Haka Allah ya ce wasu za su yi kuka su ce dukiyar da suka samu bai amfani ba, suna nadaman dama ba su samu dukiyar ba. ‘Ya'ya ko mulki Ya hallakar da su da ma ba su yi mulkin ba. Ya ce fala muwalata illa bi hubbin. Malai ce ba wani jibinta sai da soyayya. Duk abun da kaga ka jibince shi, kana son abun ne. Ko wani abu ne na rayuwar duniya kaga kana ta masa hidima, to kana son shi. In mulki ne kaga kana ta yawon neman sa ba dare ba rana, ka kashe kuɗi, ka shiga lungu da saƙo, to soyayya ne ya jawo wannan. Kowane abu kake so zaka jibince shi. Yace kama annal adawata asluha al-bughdu. Yace kamar yadda ka san dai ƙiyayya, adawa, asalinta daga albughdu ne. In kana kin abu sai ka dinga adawa da abun, ba ka son wancan abun, kana adawa da shi, to kana son wancan abun kuma sai ka jibince shi. Yace wallahu waliyul ladina amanu, Allah shi yasa shine majibincin muminai, wa hum awliya'uhu, su ma muminai majibinta Allah ne, saboda dukkan su masoya ne. Fahum yuwalunahu bi muhabbatihim lahu, su suna jibintan Allah ne da soyayyar da suke ma Allah. Allah ya ce bari sai su bari, Allah ya ce yi sai ga gansu a sahun gaba wajen zartar da wannan al'amari. Fallahu yuwali abdahu almu'mina bihasabi mahabbatihi lahu. Shi kuma Allah yana jibintan bawan shi mumini ne da gwargwadon soyayyar da Allah ke ma bawan. Gwargwadon yadda Allah yake son ka, to gwargwadon yadda Allah zai taimake ka. Shi yasa aka ji inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da masu takawa. Ma'iyya ce wacce take ta taimako, ba ma'iyya ce amma ba, khassa ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana tare da masu kyautatawa. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa, yana tare da kaza, yana tare duk masu kyawun ayyuka, Allah ya ce yana tare da su. Saboda me yasa? Yana taimakon su ne gwargwadon son da yake musu. Son da Allah yake ma bayi ba duka bai ɗaya ba ne. Yadda yake son wannan bawan daban da yadda yake son wannan bawan, yadda yake son wannan bawan daban da yadda yake son wannan bawan. Wani ya tambayi Abdullahi bin Abbas ya ce to ya zan yi na gane level, iya matakin soyayyar da Allah yake min? Sai ce masa wannan abun shefi komai sauƙi, shine ka duba iya matakin son da kake ma Allah. Iya yadda kake son Allah, to haka Allah Maɗaukakin sarki yake son ka. To ya za ka yi ka gane son da kake ma Allah? Shine yadda kake jibintan al'amuran da Allah ya umarni, kake nisantan ababen da ya hana. Akwai wanda yana nisantan abin da Allah ya hana, wani ma na nisanta, amma nisantan su daban-daban. Wani an ce masa a hanyar nan akwai abu kaza na haramun ko na alfasha, zai bi ta hanyar ya wuce, amma ba zai kula abun ba. Wani kuma da ya ji sai ya canza hanya, ba zai yadda ma ya shigo ko ta wannan hanyar ba, saboda yadda yake nisantan abin da Allah ya hana. Wani zai duba ya ga wasu ababe na kallon haramun, amma sai ce ba zai tafi zuwa ga alfasha ba, kuma ba ya yi. Wani kuma ko kallon ba zai yi ba saboda iya nisantan. To shine iya son da yake yi wa Allah Madaukakin sarki. Haka ayyukan alkhairi, Allah ya ce ayi abu kaza, zaka ga wani yana ta yin abun ba dare ba rana, wani kuma jifa jifa, kuma yana yin abun sama sama da lalaci da kasala. Sai ce Allah Maɗaukakin sarki yana jibintan kowane bawa da gwargwadon yadda shi bawan, ko da gwargwadon yadda shi Allah yake son bawan. Shi kuma soyayyar Allah da gwargwadon yadda kai ma bawan kake son shi ne. Shi yasa a baya malaye muna babi da a cike yake gaya muna, so da yawa mutane sukan rudu da irin kyalewa da Allah Maɗaukakin sarki yake wa mutum akan laifuffukan shi a rayuwar duniya. Wani sai ya ɗauka shi ne so ɗin, wanda kuma ya ce wannan shi ne ma abin da zai baka tsoro, alamar kana da matsala kenan, kaga kana laifi kuma ba a kama ka ba, an ƙyale ka, to talala aka yi maka. Domin waɗanda Allah yake so su tsare su yake, ya katange su daga fadawa ma cikin laifi ɗin. Annabawa, ka dubi yadda rayuwarsu yake. Annabi zai tashi ko da a cikin jahiliya ne, sai ga Allah zai tsare shi, ba zai aikata wani al'amari na jahiliya ba, ba saƙon ba littafin, sai a tsare shi, sai a kiyaye shi. Amma da Allah bai damu da shi ba, ba soyayya tsakaninsu, shikenan sai a sakan mishi akalan rayuwa, ya yi laifin can, ya faɗa wancan, ya faɗa wancan, ya faɗa wancan, yana ta abin da masha'a, kuma ya ji shiru.
Ta wannan alaman an yi watsi da shi ne, bai da wani daraja da mutunci a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Shine ya ce wa lihadha ankara subhanahu ala man ittakhadha min dunihi awliya'a bi khilafi man wala awliya'ahu. Yace shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai yayi inkari ga wanda suka riki masoya koma bayan Allah, amma kuma Allah bai yi inkarin wanda suka jibinci masoya Allah ba. Idan za ka so wani koma bayan Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi inkari, bai da wannan ba. Amma in za ka so wani masoyin Allah, Allah kuma yana son wannan. Dukkan masoyan Allah, Allah yana son ka riƙe su. Ya ce fa innahu lam yattakhidhum min dunihi, domin son masoya Allah ba shine riƙan mutum koma bayan Allah ba. Riƙan wani abu koma bayan Allah shine za ka iya rabuwa da Allah akan abun, za ka iya saɓa wa Allah akan wannan abun. To yanzu ka so wannan abun koma bayan Allah, amma kana son wannan abun saboda abun yana da alaka da Allah ko mutumin na da kusanci da Allah, to wannan soyayyar ta Allah ce. Kamar son da muke ma annabawa, garinmu ba ɗaya ba, yarenmu ba ɗaya ba, zamaninmu ba ɗaya ba, ba mu taɓa gamuwa da su ba, amma muna da tsananin soyayya gare su. Mala'ikun Allah muna da tsananin soyayya gare su. Makka ba garinmu ba ne, ba ƙasarmu ba ce, amma muna da tsananin soyayya gare ta saboda son Allah Maɗaukakin Sarki. Da wa ma ila zalik, da ire-iren wa'annan. So haka kuma duk wanda zai saba wa Allah, shaidan muna ƙiyayya da shaidan sama da yadda muke ƙin kowa saboda ƙiyayyarsa da Ubangiji. Haka kuma dukkan wanda yake bin matakin shi, gwargwadon matakin da ka hau na faɗa da Ubangiji, gwargwadon yadda masoya Allah su kuma za su ƙi ka. Ƙaramin mataki ka hau, za su ƙi ka da ƙaramin mataki. Hatta wata khasla, ɗabi'a marar kyau, a ce wani an san shi da ƙarya, sai ka ga ba a son shi saboda ƙarya, saboda Allah baya son wannan ƙarya ɗin. Amma kuma ƙin da ake ma Fir'auna sai ka ga ya fi nashi, saboda laifin Fir'auna kuma yana sama da nashi, ya aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai so sama da na wannan. Ya ce bal muwalatuhu lahum min tamami muwalatihi, bal ma son masoya Allah yana daga cikin cikan son Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Allah ke so ya zama kana son wannan abun. Wa qad ankara ala man sawwa bainahu wa bain ghairihi fil mahabbati. Yace Allah Maɗaukakin Sarki yayi inkari hatta ga wanda ya daidaita son Allah da son wani Allah. Ba wai wannan baya son Allah ba, a'a, yana son Allah, son ma mai tsanani yake son Allah. To amma kuma sai ya zama yana son wani ma, shi ma yadda yake son wancan shi ma mai tsanani, sai soyayyar ta yi daidai. Soyayyar Allah 50%, na wannan 50%. To Allah Maɗaukakin Sarki ya inkari kuma ya kira wannan abun shirka. Kuma in ka mutu da wannan abun ba zai yafe maka ba har abada, daidaita soyayyarsa da kai da soyayyar waninsa. Ya ce wa akhbara anna man fa'ala dhalika faqad ittakhadha min dunihi andadan yuhibbuhum ka hubbillahi. Allah ya ba da labarin cewa duk wanda zai yi ma wani irin soyayyar nan, to ya riki wancan a matsayin kishiyar Allah ne. Qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi, a cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai masu riƙa wa Allah kishiyoyi. Ta ina suka riƙe kishiyoyin? Sai Allah ya gaya maka, ya ce yuhibbunahum, saboda suna son wa'yancan ɗin, ka hubbillahi. Shi ne suka fassara shi ka hubbihim lillahi, irin son da suke ma Allah. Sai suka ce to ashe suna son Allah ma kenan, suna son Allah amma kuma suna son wasu kamar yadda suke son Allah. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su sun fi tsananin soyayyarsu ga Allah. Su masu imani za su iya rabuwa da kowa da komai akan Allah, kamar yadda muka wuce kissoshinsu a baya. Annabi Ibrahim ya rabu da mahaifin shi akan Allah, ya je ya miƙa wuya zai yanka ɗan shi akan Allah, Ismail ko? Zai iya rabuwa da komai a rayuwa akan Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce wa akhbara amman sawwa bainahu wa bainal andadi fil hubbi, Allah ya ba da labarin cewa duk wanda ya daidaita son da yake ma Allah da son da yake ma kishiyoyin Wasu ba Allah ba. Annahum yaquluna fin nari lima'budihim. Allah ya ce to ranar alkiyama suna cikin wuta za su dinga gaya ma wa'yannan da suka so suka daidaita soyayyarsu da Allah ko suka fifita nasu. A cikin suratu Shu'ara aya 97 zuwa 92, Allah ya ce za su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Za su ce tallahi muna rantsuwa da Allah in kunna lafi dalalin mubin, mun kasance ashe a cikin, bi ma'ana rayuwar da muka baro a baya ashe muna cikin bata mabayyaniya. Me yasa? Sai suka ce idh nusawwikum, ta yadda muka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Suna gaya ma ababen da suka riƙa kuma ban Allah, mun daidaita ku. Da me suka daidaita su? Wajen soyayya. Ba wanda zai fito ya ce maka da wane da Allah duka ɗaya ne, ba mai yin wannan a duniya. Amma a wajen soyayya mutane suna yi. Wane na son ya yi abu kaza, Allah kuma ya hana bai so, sai ya dubi soyayyar da yake ma wane sai ya je ya aikata abun, to yanzu ya fifita wanen akan Allah. Ko kuma kullum yana tsakanin tababa, wane na so in nai zai ji daɗi, Allah kuma baya so, yana tababa, to yanzu ya daidaita ne, shi yasa yake tababa. Amma ai babu tunani ma ga Allah na son abu ga ina wayewa ne, balle har ka tafi zuwa ga na wane ka bar na Allah maɗaukakin sarki. Yace wa bi hadha tauhidi fil hubbi, ya ce akan irin wannan tauhidi ta soyayya arsalallahu subhanahu jami'a rusulihi, akan wannan ne Allah ya aiko dukkan manzanni. Duk wani manzon da ya zo, ya zo ne ya gina wa bayi son Allah sama da son wani abu. Wa anzala jami'a kutubihi, akan wannan Allah ya saukar da duk wani littafi da kaji an taɓa saukarwa daga sama, saboda ka so Allah sama da komai. Wa atbaqat alaihi da'awatu jami'ir rusuli min awwalihim ila akhirihim, akan sa aka gina da'awan manzanni. Duk wani manzon da ka ja shekara 950 yana wa'azi, to akan wannan ne manzanni. Arsalna rusulana tatara, Allah ce muka aika manzanninmu jeran giya, wannan na tafiya, wannan wasu bayan wasu, wasu bayan wasu, duka akan wannan ne tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su. Wali ajalihi khuliqati samawati wal ard, akan aso Allah ya sa Allah ya gina halittan sama da ƙasa don ya samar da soyayyen shi a ban ƙasa, shi yasa ya samar da sama da ƙasa. Wal jannatu wan nar, wuta da kake ji da aljanna don a so Allah. Allah ya yi wuta ya tsoratar da duk wanda ba zai so shi ba cewa ga makoman shi. Ya yi aljanna ya zuba kayan ni'ima ya kwaɗaitar don a so shi ne ya yi wannan. Faj'al aljannata li ahlihi, sai ya sanya wanda za su shiga aljannan su ne ma'abuta soyayyar Allah maɗaukakin sarki. Wan nara lil mushrikina bihi fihi, wuta kuma Allah ya mai da ita ga duk wanda ke haɗa Allah da wani ko a wajen soyayya ne, to ga gidanka. Wa qad aqsama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi rantsuwa annahu la yu'minu abdun, annabi ya ce yadda al'amari yake ba wani bawan da zai zama mumini mai imani hatta ya kuna huwa ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, har sai ya zama annabi ka fi so akan ‘ya'yanka da iyayenka da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. In ba a samu haka a zuciyarka ba to kai ba mumini ba ne. Sai ya zama manzo Allah sallama ka fi so. Saboda me yasa? Magana ce ta soyayyar Allah. Allah maɗaukakin sarki ne ya sanar da manzon Allah sallama haka. Fa kaifa bi mahabbatin rabbi jalla jalaluhu, ya ce to yaya kuma son Allah shi kansa, a ce kana son wani sama da Allah, bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya hukunta cewa ba za ka zama mumini ba sai kana son annabi sama da iyayenka da 'ya'yanka da duk mutanen duniya baki ɗaya. Wa qala li Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Manzo Allah sallallahu ya ce da Sayyidina Umar: la hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, ay la tu'minu hatta tasila mahabbatuka ila hadhihi al-ghaya. Sayyidina Umar ya ce wa manzo Allah, yayi ma annabi rantsuwa, ya ce ina son ka sama da kowa a duniya sai kaina. Manzo Allah sallallahu ya ce masa: la hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Yace ina, har yanzu ba imani har sai ya zama ni na fi soyuwa a kanka hatta karan kanka. Wannan hukuncin Allah ne, ba manzo Allah ne ya hukunta ba. Inda kana raye za a harba kifiya don a harbi manzo Allah sallama, sai ka kauce ta same shi, kai ka kuɓuta, to har yanzu baka da imani. Dole sai dai ka fi soyai ka tari kifiyar, kai ka halaka shi ya tsira. To wannan ne imani din. Da za a harba masa kifiya, ka jawo ɗanka ka tare kifiyar ta same shi don manzo Allah tsira, shine imani. In za ka kawar da ɗanka shi ta same shi, to ba imani, har yanzu kai ba mumini ba ne. Haka kuma fil hayat, annabi ya ce yi kaza, kai kuma sai ka ji kaza kake so, to yanzu dole ka bar kazan da kake so ka dawo wanda shi annabi yake so. Shine alaman imani. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Haka Allah madaukakin sarki ya hukunta. Manzo Allah sallama haka ya gaya wa sai na Umar cewa sai matakin soyayyarka ta kai wannan gaya ga annabi sallama. To shi ai, to in muka duba abun ma a fili yake. Mutanen Annabi Salihu, wai me suka yi Allah ya halakar da mutanen gaba ɗayansu? Me suka yi? Raƙuma ce ta Annabi Salihu da aka ba shi a mu'ujiza, ita suka soke. Da ɗan adam da raƙumi wa ya fi daraja? Mutum ko? Diyar rai na ɗan adam raƙumi nawa ne? 100 ne. To amma saboda wancan raƙumar ta annabin Allah ne suka soke ta, Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya hallakar da su, ya nike su, suka zamanto tarihi. Fasawaha, ya daidaita duniya ta dawo aka ci gaba da rayuwa. Wala ya khafu uqbaha, bai ji tsoron me zai biyo baya ba, me ƙarshen al'amarin, saboda raƙumin na annabin Allah ne. To ina kuma ga shugaban manzanni din gabaki ɗaya, dole sai ka fi son shi sama da kowa a duniya. Wa idza kana annabi sallallahu alaihi wa sallama aula bina min anfusina fil mahabbati, mala ya ce idan annabi dole mu so shi sama da yadda muke son kawunanmu da rayuwanmu a wajen soyayya, walawazimiha, da ma duk abin da ke da alaƙa da soyayyar manzon Allah, kamar 'ya'yan annabi dole ka so su, matan manzon Allah dole ka so su, duk abin da ke da alaƙa Ahlul Baiti dole wajibi ne, ba mustahabbi ba ne, dole sai ka so su, saboda soyayyarsu tana da alaƙa da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace idan hakan zai zama wajibi akan mu sama da kawunanmu, afalaysa rabbu jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu, to yanzu Allah wanda girman shi ya girmama, sunayen shi sun tsarkaka, aula bi mahabbatihi wa ibadatihi min anfusina, ba shi yafi cancanta soyayyar Allah da bautan shi sama da kawunan mu ba? Yanzu ka zaɓi wani abun da ranka ke so sama da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Yace wa kullu ma minhu ila abdihi almu'mini yad'u ila mahabbatihi. Mala ya ce kai duk wani abu da yake zuwa daga gun Allah ya samu bawa, to abun na kiran bawa ne ya so Allah. Duk abin da za ka samu a duniya, in dai abun daga gun Allah ne, to abun na nuna maka kaso Allah ne. Me ɗan adam zai samu ba daga gun Allah ba? Akwai? Babu. To kuma duk abun da kake samu a rayuwarka, abun yana kiran ka kaso Allah ne. Yace mimma yuhibbul abdu wa yakrahu, ya ce cikin abin da bawa ke so ko wanda baka so, har abun da kake ki in ya same ka, to abun yana kiran ka kaso Allah ne. Abin da kake so ma haka. Yace fa ata'uhu, kyauta da Allah zai maka, duk wani abu da zaka samu na kyauta, to kyautan na kiran ka kaso Allah ne. Ai ko dan adam ya baka kyauta kana son shi ko?
Kyautan matsayi ko kyautan dukiya, zaka ji ka so shi. To Allah yana ta baka kyauta don ka so shi ne. Wa man'uhu, haka in Allah ya hana ka, ya hana ka ne don ka so shi. Wani ma bai tashi komawa zuwa ga Allah sai ya fada cikin wahala ko? Ehen, to wannan abu yana kiran ka kaso Allah. Wa mu'afatuhu, lafiya da Allah yake baka, ka ji ka lafiyanka garas ka fito daga gida, wannan lafiyan tana kiran ka kaso Allah. Wabtila'uhu, jarabawa. Wani a ce maka shekara guda yana kwance, wannan kwanciyar kiransa yake ya so Allah. Jarabawa ne, ana nuna mishi bai da ƙarfi, bai da dubara, zai koma zuwa ga wanda bai da abin da zai iya sayar da wancan yayi da shi. Wa qabduhu wa bastuhu, hakanan kamewansa da shimfiɗawansa. Wani Allah ya shimfiɗa ma arziki, ka samu ka biya buƙatu ka yadda kake so, wannan yana kiran ka kaso Allah ne. Haka kamewansa. Wa adluhu wa fadluhu, da adalcin Allah da falalan Allah. Adalcinsa shine ya maka irin yadda kai daidai wa daida. Falalansa kuma ya baka sama da abin da kake da shi, falalansa kenan. Adalcinsa kuma ya maka ka yi a jarabce ka ko saboda sakamakon abin da ka yi, ka yi ya ƙyale ka falala ne, ko kuma ka yi aikin alkhairi kaɗan ya baka mai yawa. Wa imatatuhu wa ihya'uhu, kashewansa da rayarwansa. Wa ihsanuhu, kyautatawansa. Wa saturuhu wa afuhu, suturtawansa da afuwansa. Allah ya suturta kai, rufa maka asiri, ka je kan lokaci ma ka saba mishi kai banna ya rufa maka asiri. Wannan rufin asirin ma yana kiran ka kaso Allah ne, domin wanda kake saba man kuma shi yake rufa maka asiri. Wa afuhu, kuma ya yafe maka. Wa hilmuhu wa sabaruhu, kuma ya haƙuri ya ƙyale ka akan laifin. Kai ka san zaka saba mishi kuma ka tafi, kuma yana da daman kamin ka je wajen ka hallaka ko ka na kasa, amma kuma sai ya ƙyale ka, ka je lafiya ka dawo lafiya. Ala abdihi, da haƙurinsa akan bawansa. Wa ijabatuhu li du'aihi, kuma da yadda yake amsa addu'an bayi. Kai mai sabo ne, ya ce kar kai kayi, ya hana, ya ce ayi baka yi ba, kuma sai ka zo kana roƙon shi, kuma sai baka abin da ka roƙa. Baka da lafiya ka roƙe shi kuma ya baka lafiya din. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mushrikai ne suka hau jirgin ruwa, an hana su shirka, sun ki su bi Allah. Amma da fitina ta taso a cikin ruwan, jirgin zai hallaka, Allah ya ce sai suka koma suna kiran Allah shi kadai. Allah ya ce shi kuma sai ya tsamar da su ya kai su kan tudu, kuma sai suka sake komawa kan wannan shirka da suke yi. Wa kashfu karbihi, da yaya damuwoyi, ka shiga wani lokaci ka shiga matsala kaman ba za ka fita ba, kai kanka ka san ba mai fidda kai, sai ka kama roƙon Allah, kuma sai ka ga ka fita daga matsalan. Wa ighathatu lahafatihi, da kuma kawo agajinsa ga wanda ya shiga cikin damuwa, agaji, ɗauki na gaggawa. Wa tafriju kurbatihi, da yadda Allah yake yaye bakin ciki min ghairi hajatin minhu ilaihi. Kuma Allah yana maka wannan duka ba don yana da wani buƙata a wurinka ba, kai ba za ka yi mishi komai ba, ba abin da za ka iya bashi, ba amfanansa da za ka yi, amma kuma yake ta duka maka wayannan hidimomi din. So wayannan hidimomin suna kiran ka kaso shi ne. Bal ma'a ghinahu tammu anhu min jami'il wujuh, ya ce kai tare ma da Allah ya wadata ko ta wani fiska dangane da kai, da kai da ba kai bai da bukatan komai a wurinka, ba abun da za ka iya karu da shi a duniya, ko ta wani ɓangare ya wadata. Yace kullu zalika da'in lil qulubi ila ta'alihihi wa mahabbatihi. Duk waɗannan ababen ababe ne da suke kiran zukatan bayi su so Allah, su kadaita Allah. Bal tamkinuhu abdahu min ma'asiyatihi wa i'anatuhu alaihi. Mal ya ce ba ma nan ba, daman da Allah yake baka ka saba mishi, wannan kaɗai ya isa ka so Allah. Za ka ta san saɓo, kuma sai ya baka dama ka yi saɓon, kuma Allah sai ya baka daman, kuma shi bai son abun, sai ka je ka aiwatar. To wannan kaɗai in ka tuna shi ba za ka so Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ce wa i'anatuhu alaiha, kai da ma taimakon shi da kake samu wajen ka yi saɓon. Ba saɓon da ɗan adam zai in ba taimakon Allah ba zai iya yi ba. Akwai saɓon da ba a yin ta da wata ni'ima daga ni'imomin Allah ne? Babu. In dukiya ne zaka saba wa Allah da ita, dukiyar ni'ima ce. In lafiya ne zaka saba wa Allah, ita lafiyar ni'ima ce. In alfasha zaka je kai, ita shawar kanta Ubangiji yake baka ita, in ya ga dama ya ɗauke ta har abada a gare ka. So ni'ima ce daga gare shi, amma da wannan kake saba mishi, wannan yana kiran ka kaso Allah Maɗaukakin sarki. Wa saturuhu hatta ya qadiya watarahu minha, ya ce da rufin asiri, Allah ya rufa ma asiri har ka gama biyan bukatanka.
Da Allah ya gana ma sai ya tara duniya, kowa ya san abin da kake, amma sai ya rufa maka asiri, ka je ka gama biyan bukatanka. Ya ce wa kala'atuhu wa hirasatuhu lahu, kuma a hakan ma Allah na tsaronka, yana kuma ɗaukar nauyinka. Kana cikin saɓon shi yake koro numfashi kake shaƙa, da zai ɗauke numfashin shikenan kuma sai dai wani labarin za a yi yanzu, sai dai jana'iza za a shirya. Amma zai ci gaba da kora numfashin ka, ci gaba dai, kuma zai ci gaba da tsaronka. Da zai ɗauke tsaron, to a cikin halittun shi da baka gani akwai mai hallaka ka a take a cikin halittun Allah. Me yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana takadu samawatu yatafattarna ko wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada? Sama da ƙasa da duwatsu ga halin da suke shiga in an ce Allah na da ɗa. Ba don Ubangiji yake riƙe su ba, ba za su bar masu faɗan ba. Me yasa ƙasa ta hallakar da Ƙaruna? Allah ne ba ta dama. Me yasa ruwa ya hallakar da Fir'auna? Allah ne ba shi dama. To iska, Samudawa da Adawa, me yasa duk wani halittun Allah za su iya kawo maka attack, amma shi Ubangiji yake tsare ka, yake kula da kai, kai kuma a lokacin kana can kana biyan bukatanka wajen saba mishi. Yace wa hirasatu lahu wa yaqdi watarahu min ma'asiyatihi, shi kuma bawan sai ya je ci gaba da biyan bukatansa akan sabon Allah. Yu'inuhu wa yasta'inu alaiha bi ni'amihi, yana ma neman agaji da taimakon Allah da ni'imar Allah ya saba wa Allah. Dan adam haka yake, yana neman agaji, yana neman Allah ya taimake shi da wata ni'ima ya je ya saba wa Allah da ita. Mai zunubai da kuɗi, roƙon Allah yake Allah ya ƙara mishi kuɗin ko, don in kuɗin ya ƙare zai bar zunubi. Mai zunubi da sha'awa, roƙon Allah yake lafiyansa ta ɗore saboda ya ci gaba da zunubi. Mai kaza, mai kaza, kowa. Ya ce min aqwa da'i ila mahabbatihi, wa'annan ababen in ka zauna ka lura suna daga cikin ƙarfafan abin da za su saka kaso Allah. Ya ce falau anna makhluqan fa'ala bi makhluqin adna shay'in min dhalika lam tamliku qalbahu an mahabbatihi. Ya ce da za a samu wani mutum halitta ya maka wata ni'ima ƙasa ƙasa da ni'imar da ba su kai wa'annan ba, ya ce wallahi ba wanda ya sai hana zuciyarka kaso shi. Wani mutum aiki ma mutum in ya sama maka sai ka kana son shi. In zai ce maka wane duk ƙarshen wata zo zan baka buhun shinkafa, insha Allah ko tsakan dare ya kira ka sai ka je saboda da'a da biyayya ko. Zai ce na sa maka salari kyauta ba aikin komai, to biyayya da da'a ka dinga yi kenan. Ya ce to amma shi Allah yana maka duk waɗannan ni'imomin wanda inda wani halitta zai ma ƴar ƙarama ka kama son shi kenan. Fa kaifa la yuhibbul abdu bi kulli qalbihi wa jawarihi, ta yaya bawa ba zai so da dukkan gaɓoɓinsa da zuciyar shi man yuhsinu ilaihi, wanda yake masa irin wannan kyautatawa, ala dawami bi adadil anfasi, irin kyautatawan da Allah yake maka dawwamammiya akan kowane numfasawa ɗaya da zaka yi, akan ni'imar Allah kake numfasawa, kowane numfasawa ɗaya da zaka yi. Ma'a isa'atihi, kai kuma tare da kana masa laifi ne fa shi kuma yake maka irin waɗannan kyautatawa. Fa khairuhu ilaihi nazilun, ya ce koyaushe alkhairan Allah suna ta dirowa a kanka. Yanzu nan in mun watse a nan kowa ya koma gidan shi, zai je samu shimfiɗa sai ya kwanta, baccin ma baka san a ina yake ba, wani gari yake ko ta ya za ka yi ka jawo shi, kawai sai kwanta kana jiran baccin ya zo. Shi kuma Ubangiji ka yi redi kana jira sai ya ɗauko baccin ya sa maka. Wannan baccin shi zai refreshing naka duk gajiya da wahala, gobe kuma sai ka tashi fresh, wani kuma sai sake koma kan laifin. Kuma in gari ya waye kai kake tada kanka, baka sanya ake ba sai ka farka. An yi kwana nawa kana wannan, kwanan ka nawa a duniya? Kullum ka tashi ni'ima ce ta Allah. Akwai waɗanda suka kwanta bacci Allah ya bar su shekara 309. Kana son a barka haka? Kana roƙon Allah ka tashi, in ka kwanta yau ka tashi, gobe in ka kwanta ka tashi. Shi yasa manzo Allah sallama cikin duka koyarwan shi akwai wa'azi, akwai darasi. Annabi in ya kwanta kan shimfiɗa ya koyar da mu addu'o'i, daga ciki akwai bismikallahumma amutu wa ahaya, da sunanka ya Allah zan mutu, saboda baccin nan karamar mutuwa ce, in ka yi ta baka da control na kanka, ba mai iya dawo da ranka sai Allah. Amutu wa ahaya, kuma da sunanka ya Allah zan rayu. Tashin da za ka yi rayuwa ce. In ya farka zai karanta alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya kashe mu. Bacci ake nufi ba, bayan ya kashe mu, wa ilaihin nushuru, zuwa gare shi babban tayarwa yake. Yadda kake ga kullum ka tashi da safen nan, to akwai tayarwan da za a maka ranar tashi alkiyama, shine annushur.
Yace fa khairuhu na ilaihi nazilun, alkhairan Allah kullum suna ta dirowa. Kai bacci ka tashi, da ka tashi da safe ga lafiya, ka yi wanka, ka karya, ka sha ruwa, duk ni'imomi ne na Allah. Akwai wata rana in mala'ikan mutuwa ya zo, ka yi ban kwana da dukkan wayannan ni'iman. Ba kai ba katifa ba filo, ba kai ba abinci ba ruwan sha, ba ka sake daga ruwa ka sha bakinka ka ji daɗin shi ba. Ya ce wa sharruhu ilaihi sa'idun, shi kuma wanda ake ma wayannan ni'imomin, shi kuma sharrinsa yana ta haurawa yana tafiya wurin Allah. An ce kar yayi, an hana ya shiga, an yi kaza yayi. Ya tahabbabu ilaihi bi ni'amihi, shi Allah na ta rarrashinka da ni'imomin shi, ya baka wancan, ya kara ma wancan, ya rufa ma asiri, duk yana rarrashinka ne kaso shi. Saboda kaso shi, saboda duk ko dan adam yake son kaso shi sai dinga kyautata maka ko? Kai ko ɗanka ne, in ɗanka ma in ka ƙara da kyautata mishi yana ƙarami, ka ɗaga shi, ka sunsuna shi, ka masa kaza, sai ka jin baka nan ma yana jin damuwa. To yaro ƙarami ma yana da hankalin son mai kyautata mishi. Kai kuma ka girma, ka balaga, ka kai munzulin ƙarfi, Allah na ta kyautata ma shekara 30, 40 da rufin asiri da ni'imomi, amma har yanzu baka gane ya Allah ya cancanta ka so shi ba. Yace wa huwa ghaniyun anhu, kuma shi Allahn da kake munantawa shi kuma yana kyauta maka, shi kuma mawadaci ne daga barinka, ba don ya kawar da kai ba abin da zai ragu, don kana wanzuwa ba zai karu ba. Yace wal abdu yata baghadu ilaihi bil ma'asi, shi kuma bawa na ta neman Allah ya fushi da shi da sabawa Ubangiji. Wa huwa faqirun ilaihi, kuma gashi shi mabukaci ne zuwa ga Allah, duk da zunuban da yake, amma da matsala ta tashi zai gude ce ya Allah, da abu kaza ya buga iya wayonsa ya kare, ko jinya ne ya je asibitin garin su aka gagara, ya tafi wani babban asibiti, ya wuce ƙasar waje, in ba sauƙi sai dawo kuma yana ya Allah, yana a taya shi da addu'a ko. Yace fala ihsanuhu wa birruhu wa in'amuhu ilaihi yasudduhu an ma'asiyatihi, shi kuma bawan gashi duk kyautatawan Allah da ni'imomin Allah da Allah yake masa bai sa shi ya daina sabawa Allah ba. Wala ma'asiyatul abdi wa lu'umuhu yaqta'u ihsana rabbihi anhu, shi kuma Allah duk da tsiyan bawa da rashin kyautatawan bawa da kaiwan bawan iya butulci, shi kuma Allah bai daina yi wa bawan ni'ima ba, ya ci gaba da koro wayannan ni'imomi zuwa ga wannan bawa. Ya ce daga ƙarshe ce fal'ummul lu'umi, mafi kaiwa matuƙar shaƙawa, lalacewa, kaiwa makura a rayuwa. Ya ce takhalluful qulubi an mahabbati man hadha sha'anuhu, shine a ce zuciya ya saba, bi ma'ana ya ƙiya so wanda yake masa irin wayannan. Zuciyar da ta ƙi ta so mai mata irin wannan gatan, mai rufa mata asiri, mai taimakonta hatta akan saba mishi, ya ce wannan zuciyar ta kai makurar lalacewa. Wa ta'alluquha bi muhabbati siwahu, kuma ita zuciyar sai kaga ta je wai tana son wani wanda ba Allah ba, ko tana son mai gidanta, ko tana son ɗanta, ko tana son waɗanda duk ba su mata irin waɗannan ni'imomi ba. Waɗannan su ne ababen da malai koro muna dangane da mahabba annafi'a, ka san abin da za ka so a rayuwarka, ka yi soyayya wacce take mai amfanarwa. Za mu takaita kan wannan gaba. Ababen da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansu, ababen da muka yi kuskure a cikin karatu Allah ya gafarta mana, Allah ya nuna muna daidai ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.